Soyayya tana shirin ƙulluwa tsakanin malam da 'yar TikTok. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi wani ƙaramin yaro mummunan kisan wulaƙanci a Zaria. Lallai fa gaskiyar Malam Bahaushe da yake cewa soyayya gaman jini, domin soyayya tana haɗa duk waɗanda ta so haɗawa a lokacin da ta ga dama. In ta ga dama ta haɗa yaro matashi da mace dattijuwa, ko kuma ta haɗa dattijan namiji da yarinya mace. Soyayya tana iya ƙulluwa tsakanin mahaukaci da mahaukaciya, ko kuma tsakanin mace mahaukaciya da namiji mai hankali, ko kuma namiji mahaukaci da mace mai hankali. Ba dai irin soyayyar da ba ta iya ƙulluwa a cikin wannan duniyar. To a nan ma dai wata sabuwar soyayya mai cike da ban al'ajabi tana shirin ƙulluwa tsakanin fitaccen malamin addini da kuma fitacciyar 'yar TikTok, wato tsakanin Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria da kuma shahararriyar 'yar TikTok da ake kira Aunty Diamond. Lallai fa wannan shi ake kira haɗin gambiza. Hakika wannan haɗin soyayya tsakanin malam da 'yar TikTok wani abu ne da ya ɗauki hankalin mutane sosai a kafafen sadarwa, saboda kowane daga cikinsu ya shahara a ɓangarensa. Shi ya shahara a ɓangaren malinta, ita kuma ta shahara a ɓangaren TikTok. Inda yawancin wallafe-wallafen wannan baiwar Allah wato Aunty Diamond da take yi akan shafinta na TikTok, ana fassara su da rashin tarbiyya, da rashin sanin ya kamata, da kuma rashin ilimin addini a tattare da ita. Kamar yadda wasu ke mata irin wannan kallo sakamakon irin abubuwan da take wallafawa akan shafin nata. Ita dai Aunty Diamond ta kasance ba a Najeriya take da zama ba, tana zama ne a ƙasar Saudiyya. Shi kuma malam a Najeriya yake a garin Zaria, jihar Kaduna. Kuma ita ce wadda ta fara bayyana soyayyarta ga malam akan shafinta na TikTok, inda take ta wallafa bidiyoyin malam na wa'azi kuma tana yawan magana a kansa, har sai da kowa ya fahimci cewa tabbas tana ƙaunarsa. To yanzu dai an tambayi Sheikh Alƙali Zaria akan wannan soyayya da Aunty Diamond take masa. Shin ya san da batun soyayyar? Shin shi ma yana son ta ko kuwa? To malam dai ya ba da cikakkiyar amsa akan wannan batu, wanda Aunty Diamond da kanta ta ɗauko maganar malam ɗin ta sake wallafa ta akan shafinta.
Alhamdulillah, ni Allah maɗaukacin sarki ya azurta ni da masoya, wasu na san su, wasu ban san su ba. Wasu a nan cikin Najeriya, wasu a makwabta. Kamar wannan baiwar Allah da ka faɗi, yanda kake ganin wannan hotuna da take ɗorawa, ni ma haka nake gani. Kuma wannan yarinya ba a nan ƙasar take ba, tana ƙasar Saudiya ne. Soyayya da ta ce ita masoyiyata ne, ita ce kalmar da kake so ka faɗi, ba ni ne masoyinta ba. Akwai bambanci tsakanin ni masoyinta da ita masoyiyata. To ita ce take so na, ba ni ne nike santa ba.
Ma'ana kamar malam bai san da ita ba.
A to ani ban ma san da maganar soyayyar ba. Sai dai labari da nake ji da har roƙon jama'a da take yi, ba za a gaya wa malam buƙatuwarta ba. To kaga ita ke da buƙatar, ba ni ne nake da buƙata ba. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne. Ya faru zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisi na Imam al-Bukhari ya ruwaito, wata mata ta zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, bata ce ma kowa komai ba, ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗau tsawon lokaci bata ce komai ba, Annabi bai ce mata komai ba. Ta ce ya Rasulullahi, ko nayi? Bi ma'ana tana tallata kanta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiru bai ce mata komai ba, domin Annabi in yace yana son ta shikenan magana ta kare, aure ya kullu. Idan Annabi ya ce bai son ta, ta shiga uku, ba za ta auri ba, domin ba a san me Annabi ya hango ba ya ce bai son ta. Annabi ya shiru da bakinsa. Ce wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, in baka ciki ai mu muna ciki. Annabi ya ce matso kusa. Tunda bata samu manzon Allah ba, ta samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawo sadaki, aka daura aure. Ba ni mantawa akwai aya a cikin Alqur'ani da Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna.
Lalle mu mun halasta maka matayen da ka ba da dukiyar aurensu. Inna halalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka, da abinda hannayenka ya mallaka, mimma afa Allahu alayka, daga abinda Allah madaukakin sarki ya baka na ganima wanda aka samu, wa banata ammika, da yar baffanka, wa banati ammatika, da yar gwaggwanka, yar uwar babanka, wa banati khalika, da yar kawunka, wa banati khalatika, da yar innarka, allati hajarna ma'aka, waɗanda kuka yi hijira tare da su, wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, da mace mai imani in ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in arada nabiyya ay yasankiha khalisatan laka min dunil mu'minin, in har annabi yana son aurenta to an keɓance ta gare shi kuma bayan sauran mu'mini, domin duk matar da annabi ya aura to ba za ta ƙara aure ba, ko da annabi ya mutu ya bata, ko da annabi ya sake ta. To kaga ba abin mamaki ba ne a samu wata tana so na, amma a ce ni ina son ta daban, a ita ke so na ba ni ke son ta ba. Kuma idan kun kula za ku ga soyayyar ta kaman an ɗan ja layi.
Ko me yasa?
Eh to wannan kuma idan Allah subhanahu ta'ala ya sa bayanai sun zo nan gaba za a iya ji.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
To wannan shine abin da za a iya samu daga gare.
To da alama dai akwai ƙamshin ƙamshi-ƙamshin shi ma malam yana ciki, sai dai amma koma menene idan ta yi tsami kowa zai sani. Don haka tunda dai aure sunnar ma'aiki ne, muna fata Allah ya ƙulla wannan aure tsakanin malam da 'yar TikTok. Idan kuma an yi, Allah ya sa ya zama alkhairi a gare shi da kuma gare ta. To wannan kenan. A wani labarin kuma babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa abin da ya fara jihar Kaduna garin Zaria labari ne mai taɓa zuciya, labari ne mara daɗi, wanda al'umma da dama sun zubar da hawaye akan wannan labarin. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta tabbatar da gano gawar wannan ƙaramin yaro ɗan shekara 8 a duniya, wanda kuma yaron ya ɓata ne a kwanakin baya kaɗan da suka wuce, wato lokacin da suka kai wata ziyara a unguwar Kwanar Ɗan Goma da ke garin Zaria, inda yaron ya ɓace ɓata a unguwar, aka neme shi sama ko ƙasa aka rasa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya ce an kira su ne bayan al'umma sun ga gawar yaron an watsar da ita a titi a yashe. Bayan sun je gurin ne kuma sai suka tarar da gawar yaron duk jini a jikinsa, musamman idanunsa da duburarsa da sauran wasu sassa na jikinsa, wa iyazu billah. A ranar wata Laraba da ta gabata ne dai aka fara cigiyar wannan yaro mai suna Ibrahim Muttaka Muhammad, wanda wasu ke cewa yana da larura irin ta ƙwaƙwalwa wadda a turanci ake cewa autistic, kuma an ce an yi masa gani na ƙarshe ne lokacin da ya fita daga gida da misalin ƙarfe 4 na yamma a garin Zaria. ASP Mansur ya ce yaron da iyayensa a Kano suke sun je ziyara ne garin Zaria, wanda a nan ne wannan mummunan ibtila'i ya faru da yaron. Sai dai ASP ya musanta magana da ake cewa an kwakwale wa yaron idanu, amma ya tabbatar da cewa duk gaɓoɓinsa sun yi jina-jina har da idanun nasa da kuma duburarsa. ASP ya ce tuni suka baza komarsu ta 'yan sanda wajen nemo bayanai da za su taimaka musu wajen kama waɗannan munanan ɓata gari marasa imani, wanda har zuwa yanzu dai ba a kama koda mutum ɗaya akan wannan laifi ba, in ji ASP. A halin yanzu dai tuni 'yan sanda sun miƙa gawar wannan yaro mai suna Ibrahim Muhammad zuwa ga iyayensa domin a yi masa sutura, a kai shi makwancinsa. Wasu dai suna zargin cewa matsafa ne suka yi amfani da yaron nan suka kashe shi, ko kuma 'yan luwaɗi masu neman maza, tunda 'yan sanda su tabbatar da cewa a duburar yaron da aka samu gawarsa akwai jini. To me ya kawo jini dubura? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai wata tattaunawa da shafin BBC Hausa suka yi da mahaifiyar wannan yaro, da fatan Allah ya bawa iyayen wannan yaro da 'yan uwansa haƙurin jure rashinsa. Allah kuma ya gyara mana wannan ƙasa ta Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya.
Yadda zan ma ji daɗi in ji wannan ba. Jikina ne nauyi, ina ganin kamar ba hakan ba ne, sai da na ga gawar shi sannan na tabbatar ɗin shi ne ya tafi.
A wanne hali kika samu gawar Ibrahim ɗin?
Ibrahim dai an tsinto shi can gurin ƙarƙashin gada ne, gurin da masu lambu suke noma, aka ɗauko gawar shi.
To bayan da 'yan sanda sun ba da gawar shi, an kawo mana shi nan gida. Da aka buɗe gawar shi, an ga dai kamar an zuba mashi bakin shi duk ya kwalkwalje, kamar ya sha wani abu bakin shi da hancin shi, ko an zuba mai wani abu ne da zai kwalje mai bakin shi, kuma idon shi duk jini haka a ta bleeding.
Wasu na cewa an ƙwaƙule idanun Ibrahim, menene gaskiyar wannan magana?
To, wanda dai suka yi mashi wanka sun ce is intact, ba abin da ya same shi. Ni ma dai ban gani ba, kuma mahaifin shi ma da ya duba bai gani ba, ya ce ba a cire ba, sai dai ya ji ciwo a wurin. Ba wanda ya san dai dalilin da ya sa wannan jini yake ta zuba ta wurin idanuwan nan shi.
To ya aka Ibrahim ɗin ya ɓace, kuma kwanansa nawa da ɓacewa?
Ibrahim jiya ya ɓace wurin ƙarfe 4 da yamma na yamma. Yana da lalura ta ƙwaƙwalwa, autism. Idan aka bar gate buɗe sai ya fita. To jiya za mu fita unguwa, mun zo Zaria gidan yayata, saboda mu a Kano muke zama. Za mu fita. So ana buɗe gate ɗin sai ya fita. Domin bi shi yana riƙe da Kindle tablet ɗin shi yana wasa da ita. Mun bi shi sai muka tsinci Kindle ɗin a ƙasa. To ko da wani yaro ya ce ya gan shi ya sha kwana, da muka sha kwana ma ba a gan shi ba. To daga nan dai shi kaɗai ya ce ya gan shi, kuma ba mu ƙara ganin shi ba. Aka yi ta zagaye ana ta duba ko ina har magariba ana neman shi, ba wanda ya ce ya gan shi, ba wanda ya ji labarin shi. Sai yau da safe da gaiso ana cigiya, sai wani mai mashin ya ce ai an tsinci gawar wani yaro a can wurin masu lambu cikin ruwa. To da aka je aka duba sai aka ga Ibrahim ne.
To zuwa yanzu akwai wani bayani takamaimai akan Ibrahim ko kuma waɗanda suka aikata wannan abin?
Wallahi babu. Babu, ba mu bincika ba tun da aka ɗauko gawar shi, yanzu ma an tafi a yi jana'izar shi.
To yanzu a ƙarshe akwai wani mataki da kuke tunanin za ku ɗauka?
Gaskiya ban yi magana da mahaifin shi ba ko wanda ya kamata ya magana da shi akan mataki. Mu mun ɗauki ƙaddara akan cewa Ibrahim kwanan shi ne suka ƙare. Kawai dai wannan ne sanadin mutuwar shi. Fatan saduwa da shi aljanna firdausi gaba ɗayan mu.
Allahu Akbar. To yanzu dai a ƙarshe a cikin wannan labarin ga wani bidiyo na wata baiwar Allah da ta fito a fusace ta aika wa shugaban ƙasar Najeriya da sauran manyan ƙasar zazzafan saƙo.
Wallahi tallahi idan mulkanmu ne ba kwa so ku yi, kun gaji da mu, kun gaji da satar kuɗin mu, kun gaji da ba da kwangiloli. To wallahi Allah a raba mana Najeriya nan biyu, a raba Najeriya biyu da babban murya, a raba Najeriya biyu ba barazana ba. Idan ba haka ba wallahi Allah daga nan daga gudun har arewan mu haɗu mu ragargaje Najeriya don kutumar ubanta. Mu ragargaje ko ina da ko ina, ai ba tsoron su muke ji ba. Mutane sai mutuwa suke yi, gwara a mutuwa da hujja, gwara a fito ai mai ai da hujja, ai mai jawabi. Zuru ba ta cin zuru sai dai a ɗa zuru zuru, in ji Malam Bahaushe. Mu mun san zaluntar tamu da kuke yi, kuma mun san irin cin kashin da to wallahi gwara a fito a raba Najeriya gida biyu. Ni na fito na faɗa abin da ku ba kwa so ku faɗa kenan. To mu al'umma mun gaji, mun gaji da cin kashin nan da ake mana. Dole ne a raba Najeriya biyu. Eh, an faɗa ɗin a raba Najeriya biyu. Ai Najeriya ba gidan ubanka ba ne ba, kuma ba gidan uwarka ba ne ba. Kuma mulki dole ka sauka. Duk wani ɗan shagiya da baya so ya kawo mana ci gaba a sauke shi. Ba ga jan hula ba, ba ga farar hula ba, ba kuma ga hula ami ɗin ba, da dukansu bakin su ɗaya. Mu 'yan Najeriya mun riga da mun haɗe kanmu kuma mun gane kanmu. Mun san bakin ku ɗaya, kuma da na ƙasa da mu har zuwa na sama da mu. Wai dan kun faɗi abu za ta shiga ta nan ta fita ta nan ne, don mu ba sauraron ku muke ba, kawai kallon ku muke kamar jarida.